أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya gwada muna wannan dare na ranar Litinin, wanda a wani kirgo yake 3 da 2, ko ba haka ba ne, a watan Ramadan. To, ala ayyi hali, a wannan lokaci ne da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda shi wannan littafi ne na Allah da ya saukar, kuma mu'jiza ce dawwamamma ta Annabi Rahama. Littafin da Allah yi ma shaida cewa ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Duk wanda ya sa shi gaba zai zama limaminsa zuwa aljanna, wanda kuma ya bashi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana iya zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, kuma yana iya zamowa hujja ga Allah a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Muna a cikin tafsiri ɗin Suratul Kahfi, kuma muna gab da ƙissan da ta sa aka ambaci suran da wannan suna ɗin. Shine ƙissan waɗannan mazaje ɗin da suka yi tawaye daga Diqyanus, wani kangararren sarki wanda yake da'awan uluhiyya cewa shi Allah ne. To kuma ga su su manyan mutane ne, ministrori ne, amma a haka suka zaɓi Allah suka yi mishi tawaye. Da suka roƙi Allah, Allah ya musu lutufi, suka je a wani kogo wanda zahirin wannan kogon a tarihi wani makiyayi ne da suka cimma a hanya. Shi ne wanda ya gwada musu wannan kogo ɗin. To su Allah yake muna magana da suka shiga wannan kogon suka yi bacci, ba haka ba ne? To mun karanta inda Allah yake cewa bayan da suka tashi suka dinga musayan magana akan kwana ya rikice musu, ba su iya gane kwana nawa suka yi ba ma. Sun shekara sama ga 300 a wannan wuri ɗin, amma a nasu ji ba su wuce ini ɗaya ba. Ƙarshe suka mai da lamari zuwa ga Allah, sai suka aika wani daga cikinsu ya je gari ya nemo musu abinci, kuma in zai samo wannan abincin ya samo mafi ɗarkin abinci, domin ɗarkin abinci yana gina ruhi da ma'anawiya ɗin ibada. Idan abincinka ya zanna haram ne, ba ka samun muwafaka wajen bauta ma Allah, wa fin nihaya ruhinka yakan dakushe, sai ya zama cewa baka da kuzari na ibadan Allah, wa bitali kuma za ka rabu da Allah, saboda cin haram yana sa zuciya ta yi duhu kuma ta bushe. Suka faɗi dalili suka ce domin in sun ka bayyana, in sun ka gano mu, za su jehe ku ko su maida ku a cikin millansu. In haka ya faru ba za ku rabbanta ba har abada. Allah ya ce wa kazalika a'sarna alaihim. Allah ce haka ne mun ka linkayar Akan Ashabul Kahfi da ana ta labarin su ba a san da suka shiga ba, sai Allah ya linkayar a kansu, lokaci yayi ya tayar da su. Don me ya tayar da su? Wancan basarake ya mutu ya jama'a, an samu wani sarki adili kuma wanda yake riko da addini na tauhidi, amma a lokacin rigiman da ake yi al'umman ta kasa fahimtan cewa, ya Allah, al'umman ta kasa fahimtan cewa in an mutu ana tashi. Sai Allah ya zo da su a matsayin me? Misali. To sai Allah yake cewa mun musu wannan ne li ya'lamu anna wa'adallahi haqqun, dan su san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, cewa in an mutu za a tashi. Sun zo daidai da lokacin da al'umman ke jayayya. Na'am, wancan mai bautan gumaka ya kau, babu shi. Wani shugaba ya zo mai bin Allah, mai kaɗaita Allah, amma rigiman an kasa gamsar da mafi yawan mutane cewa in an mutu za a tashi. Al'umma ta zama ɗa'ifa nawa? Jama'a biyu, masu gaskanta in an mutu za a tashi da wanda kace kawai ba zai yi ba. To a daidai wannan lokaci sai Allah ta da Ashabul Kahf. Allah ce liya'lamu, dan su sani mutanen wannan garin, anna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, wa anna sa'ata, lalle ita ƙiyama, la raiba fiha, babu jayayya ko kokonto a ciki, alƙiyama za ta zo. Zuwan wayannan ya karya hujjan duk wani mai taurin kai da jayayya cewa ba yadda za a yi a mutu a tashi. To tunda kuna da labarin wasu mutane da aka rasa ina suke tsawon shekaru sama ga 300, to yau ga su sun dawo. To dawowansu ya zama dalilin ana mutuwa a tashi ko bai zama dalili ba? Magana ya karasa. A daidai lokacin Allah ya maido su. Allah ce iz yatanaza'una bainahum, lokacin da suka dinga jayayya a tsakaninsu, an gane ko, amrahum, ga al'amarinsu. Me ya faru? Bayan da abin da ya faru ya faru, sai jama'an ta dare gida biyu. Waɗanda ke inkarin in an mutu za a tashi, sai suka dinga sa shakku ga harkan Ashabul Kahfi, suna cewa kai da Allah ku basu da Allah, kawai wasu mutane ne dai baƙi ne, ba a san ina suke ba sun ka zo, amma ya za a ce wai su ne waɗanda aka ce sun mutu shekara 300? Muna bayyanta ba wai kowa ba ya sallama ba, a su masu wannan aƙida da aka karya hujja su da wannan, sai suka kawo shubuhohi, suka ce kawai ƙarya ne, kawai dai mutanen dai ba a san ina suke ba, mutane ne sun hito da wani wuri suka zo suka ce wai su ne wai waɗannan da ba, amma ya za a yi haka su waɗancan da shekara 300 ake magana? Dan me in sun ka yarda su ne, hujjar su ta kare ko ba ta kare ba? Sai suka ci gaba da jayayya da girman kai da karɓan wannan haƙiƙa zahira wadda ke nuna ya mutu ana tashi. Faqalu ibnu alaihim bunyana, sai suka ce ku yi gini a kansu, ku gina wani gini a kansu, rabbuhum a'lamu bihim. Me suke nuni da a gina wani gini a kansu? Nan suke kawai a zo a toshe kogon, a bar zancen, wannan labari ya wuce. Kuna fahimta? A bar zancen kenan waɗanda me ba su yadda ba da wannan aya ta Allah ta tasowa Ashabul Kahfi, su gurin su abinda suke cewa kawai a toshe su, a bar zancen, a wuce wurin. Mun ji wannan? Rabbun a'lam bihim, kawai waɗannan mutane rudu ne kun ka fada, Allah su ɗaya san su waye, amma wai maganan su ne sun ka taso ƙarya ne. Kuna gane abin da ke faruwa ko? Haka suka dinga jayayya. Kawai da Allah ku basu da ƙaryan banza. Ya za a ce wai mutum mutane shekara 300 su taso? Ƙarya ne. Dan in suka yadda jayayya ta ƙare ta cewa ai an mutu za a tashi, sai suka ƙaryata, suka ce rabbuhum a'lamu bihim, mai renansu ne mafi sani da su. Don haka kawai mu zo a kewaye wurin, a daɗe kogon, a hita batunsu a wurin, shikenan kowa ya watse, a bar wannan zancen.
Qala allazina ghalabu ala amrihim, sai wa'annan da suka yi rinjaye akan al'amarinsu, ma'ana wa'anda suka yadda da cewa wa'annan Ashabul Kahfi su ɗin ne mutane suka dinga jin labarinsu daga iyayensu da kakanninsu, kuma tabbas su ne Allah ya koma tayarwa, lalle wa'annan bayun Allah ne, masoya Allah ne. Sai suka ce mu kam lanattakhidhanna alaihim masjida. Marmakon mu ƙyale yadda waɗannan mulhidai ke cewa a toshe ƙohon kogon a bar zancen, mu kan masallaci za mu yi nan. Mun ga wurin bautan Allah wanda za mu dinga neman tabarruki da albarka a wannan wuri ɗin inda wannan kogo yake, don ya zama kullum kissansu tana mi rayuwa. Wannan ayan kaɗai ta turmuza hancin wahabiyya, wayanda ke cewa ba a yin ba a alalala, ba a yin masallaci, kabari a masallaci da abin da ya kama da wannan. A Kaba akwai kaburan annabawa da ba su kasa 70 ba. A Kaba akwai kaburan annabawa a wurin. An ka zo bari kai, aka zo aka musu wata darba alqadiya, aka samu kabarin manzo Allah sai sama a cikin masallacin manzo Allah, ko ba ga ba ne? Wannan wani sira ce ta duk muminan duniya tun kafin zuwan masallaci, tun kafin zuwan musulunci. Musulmi muminai suna gina masallatai a gun kaburran muminai. Babban dalili kisan Ashabul Kahfi da waɗanda suka yi rinjaye, ma'ana masu imanin ba mulhidan ba, suka ce lanattakhizanna ko alaihim masjida, lalle za mu riƙi masallaci akan wannan wurin, a wurin mu zama muna bautan Allah a wurin dan a dinga tunawa da su. Daga kasassaɓan da wahabiyya suka yi ma duniyar musulunci, goge asar na annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Misali, inda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, a wannan wurin sun rusa shi, ba shi a yanzu. Wasu bayanai suka ce an maida shi wurin wanka ne. Kuna ganewa? Inda aka haifi annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To roshi asar na annabin musulunci sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana iya sawan gaba in zamani ya zo wani ya ce babu shi. Ina ba za fahimta. Daga cikin mulhidan da ke kawo tashkik akan annabi Isa alaihi salam, akwai wanda ke taba Isa, suna da kuma tambayoyi da suke buƙata a amsa musu, wa'anda tarihi bai aje wa'annan abubuwan ba. In an yi Isa ina kaza. To inda yadda Saudiya ko Wahabiyya a Saudiya suke bin asar na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa suna rosawa da zumman wai faɗaɗa birni, waɗanda wayannan kaya ne na tarihi, kuma ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin musulmin duniya ne. Domin kamin su ƙwaci Makka ɗin, duk musulmin duniya sun ittifaqi akan wannan aiki, akan waɗannan abubuwa. Suka dinga rusa kaburburan mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Duk wayannan asar wanda za a gwada maka suna batar da su, har tai ya kai ga yunkurin cire jikin annabi rahama sallallahu alaihi wasallam daga masallacin manzo Allah, saboda ya ci karo da aqidar salafiyya. Duk sanda suka yunkuro suna cewa mushrikai suna yin sallah a wajajen kaburra, suna yin saka kaburra a masallatai. To wannan kabarin da ke me ke rauda sai ya zama cewa ya rusa musu aqida, sai ya rusa musu aqida, har suka fara tunanin cire gangan jikin annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Da zai yi za su yi, ina tabbatar muku da zai yi za su yi, dan ba zai yi ba. Akwai abin da yasa nace muku ba zai yi ba. Akwai lokacin da Muawiya ya so ya ɗauke mimbarin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi daga Madina ya kai shi Sham.
Rana ta shafe, aka ga halaka, aka dinga jin cida, kowa ya gudu. Ya so ya gwada. To in kabarin bai ciro ba, shi ko in mimbarin bai ciro ba, to mai kabarin na cirowa? A gwada muna kallo. Ai wurin wargi ake wargi. To ta haka wannan aya wadda take cewa da Ashabul Kahf, wanda suke rinjaye akan sha'anin Ashabul Kahf suka ce lanattakhizanna alaihim masjida, wannan ya nuna sira din musulmin duniya ta ginu akan in an samu kabarin bawan Allah nagari, salihi bawa nagari, ana yin masallaci a wuri domin tabbatar da tarihinsa. Dan Alkur'ani din kansa ai ya zo ne Allah ya samu na wasu ibadat domin tabbatar da wani tarihi. Aikin haji ya jama'a tarihi yana tabbatar tarihi ne. In ka zo Maka, Allah ce inna safa wal marwa min sha'airillah. Lalle Safa da Marwa suna daga alamomin wurin da ake shu'ur na sha'air, alamomin bauta na Allah. Faman hajja aw itamara, duk wanda yayi haji ko yi umra ba laihi akan sa yayi tawafi gare su. Me yasa? Limadha at-tawaf baina Safa wal Marwa? Dan me ya jama'a? Dalili shine lokacin da mahaifiyar Annabi Ismail Zabihullah ta haife shi ne a Sahara, babu ruwa a garin Makka. Sai ta fara neman ruwa, sai ta hau dutsen Safa, ta waiga ina za ta ga ruwa, sai ta yi sassaka zuwa Marwa, ta hanga wannan tudun ina za ta ga ruwa, ta dawo zuwa Safa. Wannan sassakan da ta dinga zuwa tana dawowa neman ruwa, wannan tarihin nata Allah ya tabbatar da shi. Duk wanda ya je haji ko umra sai ya yi wartayi. In tarihi bai da muhimmanci, dan me ba za a bar Allah ya sajjala mana shi Alqur'ani? Sai a ƙyale shi kawai a baka labari a ce mahaifi Annabi Ismail ta yi neman ruwa, ta hau Safa, ta hau Marwa, shi kenan wuce wurin. Amma Allah ya yarda ya saka shi aikin haji. Jama'a ina ba za ku fahimce me yasa kace mana mu je Arfa? Babu Allah ko ina sai Arfa ne? Babu? To me yasa ake zuwa nan? Aka kira Jabalur Rahama. A lokacin da Annabi Adam alaihi salam ya ci itanya, ya zo a wannan wurin a Arfa, a nan Allah ya amshi tubansa. Rayar da wannan sunna ‘yan Adam ake tunan duk wanda ya je ibada ya zo a wannan dutsen, yadda Allah ya hema Adam, Allah zai yafe masa. Kowane irin abu yana fama da yana da me tarihi, kuma yana addini na kula da me tarihi. Mu garzaya bayan an zo me Arfa, akan zo ina? Muzdalifa, zuwa Mina. Me ake yi a Mina? Me ake? Ana aski ko ba yi? Me yasa? Annabi Adam ya yi aski. Wannan sunna alhazai ke rayawa. Ana yanka hadaya ko ba yankawa? Wannan hadayar da ake yankawa, ragon da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yanka fansa, an gane ko? Ga Annabi Ismail alaihi salam, wannan ne kai ma ka zo kake jaddada wannan sunna sama ga shekara 4000 da wani abu. Allah bai kyara wannan tarihi ba. In Allah bai damu da tarihi ba, sai ya faɗa mana kawai ga wani an kai a wuce wurin, sai aka sa mana shi cikin ibadan haji. Akan zo a yi jiban shaidan. Yanzu mun sa akwai sabbin mulhidai masu wannan da suke cewa ga su da sunan musulunci wai ba sa jiban shaidan, suna izgili, suna cewa wai kankare ne. Ka san jahilci, kusan jahili. Babban musiba shine ka zama jahili baka san kai jahili ba ne. Amma in ka zama jahili ka san kai jahili ne, al'amru hayyin. Ina musiba take? Al-musiba al-uzma al-kubra shine ka zama jahili baka san kai jahili ba ne. Sai suna izgili. Qur'ani bai gwada musu an ce ai jifan shedan ba.
Sannan izgili suke wai kankare ne. To me yasa ake yi ya jama'a? Kun san dalili? Lokacin da Annabi Ibrahim ya himmantu akan mafarkin da ya yi ya yanka Annabi Ismail alayhi salam, shedan sai ya zo ya yi tsaye yana ce mai, ya Ibrahim, yanzu bayan ka haifa ɗanka kaza da kaza, ya faɗi sifofi masu kyau, ya ce za ka je ka yanka shi, sai ya ɗau dutse ya jefi shedan. Idan kana son ka ga inda shedan yake tsaye, Annabi Ibrahim ya jehe shi, shine wannan jamra ta farko. Ya koma a gaba, ya ɗaga daga inda jefai, a nan ma ya yi tsaye yana mai nasihan kar ya yi, ya jefe shi. Har wayannan jamra al-quswa, jamrori uku, su ne an ka sa alama. Idan kana son ka ga inda shaidan ya yi tsaye, Annabi Ibrahim ya jefai, kalli daidai wannan kankaren a wurin. Rayar da sunna ta Annabi Ibrahim, in ka yi haji ka je ka je wannan jamrori din. An gane? Kuna fahimta? Tarihi ne ko ba tarihi ba ne? To inda tarihi bai da muhimmanci ya jama'a, duk wani abubuwa sai kawai a karanta a wuce, amma sai Allah ya samu nasumi ibada. To ta ina ne ba wahabiye da radikalancinsa zai zo ya haranta gina masallatai akan kaburra a hubbarurruka? Basiran musulmi bace kamin Ibn Taymiyyah, basiran musulmi bace kamin Muhammad bin Abdul Wahhab. Bid'a ce ta su ɗan bid'a, ina nufin yin izala. Bid'a su ce, domin haƙiƙanin al'amari ya nuna muna ana gina kabari, ana gina masallaci a gurin kaburan ne bayan Allah, lanattakhizanna alaihim masjida. Kuma ba zargin su Allah yi ba a nan, wa'anda an ka yaba din su ne suka yi wannan aiki ɗin nan. Ina fata fahimci ne, su ne suka yi wannan aiki ya jama'a. Na'am. Bayan da Allah ya fara ya ba mu labari na yadda aka gano Ashabul Kahfi din, saboda lokacin da shi ya tafi ya je ne da kuɗi irin na da. A bisa ga kuɗin an rubuta Malkul Muluk Diqiyanos Al'azim, sarkin sarakuna Diqiyanos mai girma. Diqiyanos ya wuce da shekara 300 ya zo da wannan kuɗi. Kaga akwai rigima. Sannan shi da ya shiga gari sai ya ga garin ya canza, wasu wurare da ya san babu gini yanzu an gini, wasu ginoni sun canza, kuma mutanen ba irin waɗanda ya sani ba ne, domin ai ko rigunansu sun canza. Ba ku gani yanzu in an ka ɗauko ma bidiyo kaɗai in ka kalla mai shekara 30 sai abin ya baka dariya, shirin ka gane babbarkace. A zamanin ga namu duk bidiyon da aka ɗauka da hoton da ka ɗauka mai shekara 20 in an gwada sai kai dariya kanka, ka zan wani kala. To in ka to shekara 300 a abin zai kayan san cewa to da wayannan tuwayen na shekara 300 ba shigo gari, wala da su shigo gari, a ba da su a jiki ne, bai da wasu ban da su, da su shigo gari ta kashe su ga abin bambarkwai, shi ma ga abubuwan bambarkwai. Ni ke faruwa ne kai, daga ina kake? Ya ce daga ina nake. Ina ka samu kuɗin? Ka ce kuɗi na na. Ya ce kai, ya ce wagawa yaushe? Ya ce a ba daɗewa ba, na sai da wasu kayayyaki na ne, kuma haka nan ne. Da zai hijira ya sai da ‘yan guzuri ne ya riƙa musu guzuri an kauce. Ina ba za mai je. Saboda haka kawai sai an ka fara bibiya ta, an ga wani bakon huska, halitta shi ba ɗaya ta mutanen bace, kuma ya zo da kuɗin da ba a san wa'annan kuɗin ba, kuma shi da gaske ya zo ya kashe wa'annan kuɗin ne, da shi bai san abin da ke faruwa ba. Alal aƙalla dai ya ga mutanen da ya gani ba irin wanda sani dana ba, zamani ya canza, ya ga garin ya gai juyi, ya zo a gari wasu wurare an gyara wasu wurare, a bai gane ba, wai duk cikin ini guda da an kai al'amari. Don shi dukkan su itikadin su ba wuce ini guda ba, shekarar nan 300 wala jin suke ini guda ne.
To daga nan ne har labari ya ɗaga, sai aka samu labarin cewa su ne mutanen. To dama wannan lokaci ana ta rigima, wancan sarki mai bautan gumaka ya kau, masu imani sun zo, amma ana rigima in an mutu ana tashi, ita ce babbar kadiya mai zafi. Sai Allah mai dosu. To shine sai bayan da waɗanda adda raunin imani suka samu tabbaci na abin yana yiwuwa, waɗanda ke jayayya Allah ya karya hujjarsu, ga abin ya yuyu. Jama'a kun fahimce ni? Ga abin ya yuyu. Da haka ya faru sai aka dinga jayayya, sai waɗanda sun ce ƙarya ne, wallahi ba mutuwa sun kai sun taso ba, kawai wasu ƙauyawa na an daga wani gari suka shi suka ɓaton kai suka rutso gari, kai ku ce muna wai su ne suka mutu sun taso, ina dalili? Suka tadda hayaniya da rigima, suka ce kawai yanzu abin da ya dace a toshe wurin kawai a yi tabbatun su. Mulhidai kenan. Ko in ce ya izala wancan lokaci, su ne ya izala wancan lokaci ne, suka ce kawai a toshe. Sai mumine suka ce a lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riki wurin ibada, wurin bautan Allah a wannan wurin. Wannan aya ce ta Allah da ba za mu bari ta gushe ba. Ya jama'a, dawowan Ashabul Kahfi yayi ɗaya daga waɗansu dalilai na aqidu ahli sunna. Mas'aloli zafafa tsakaninmu da ahli sunna su ne mas'ala ta mi raja, cewa in an mutu akwai wanda za su mutu a nan duniya kuma Allah ya maido su. Ashabul Kahfi suna daga cikin ahlur raj'at, waɗanda suka yi mutuwa biyu rayuwa biyu. An gane ko ba gane ba? Dan ku gane da kyau abinda ake nufi. Akwai mutanen da Allah yi alƙawarin za su ɗanɗani ƙasƙancin rayuwar duniya, sun yi zalunci amma kuma ba su gane ba, sun mutu a cikin izza da girma, har an musu faretin ban girman kwana, ko ba haka ba ne? Ina ƙasƙancin da so gani? To ina alƙawarin Allah na za su ɗanɗani ƙasƙanci? To duk irin wani azzalimin da yake ƙarfin wasu muminai musu zalunci ya mutu a izza, in sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida ya bayyana, za a tono shi, Allah zai tado shi ya komo duniya a walakanta shi. Kun gane abin da ke nufi? Duk wani mumini da an kai gwada mai fin ƙarhi, aka ci mutuncinsa, aka ci zarafinsa, shi kuma in sahibul asr wa zaman arwahuna lahul fida ya bayyana, za a maido shi duniya a fashe mai haushi ga zaluncin da wannan azzalimi mai tun a duniya. Kenan akwai wanda za su rayuwa nawa, su yi mutuwa nawa, kama Ashabul Kahfi. In ka ce bai yiwa, ina dalilin ka na bai yiwa? Tunda ba mu za mu tado su ba, Allah na zai tado su. In ka ce bai yiwa, da wani dalili bai yiwa? Tunda an yi ma Uzairu haka, ya mutu ya dawo duniya, ya koma sabuwar rayuwa ba waccan ba. Mutanen Annabi Musa sun mutu sun dawo duniya, su 70 ya zaɓa, suka ce ba su yadda da labarin nan da ya ce yana magana da Allah, suka ce sai sun zo, wallahi sai sun gani. Ya zaɓi mutum 70, ana zuwa suka ce wa Musa, yanzu ko magana ba ta mu ji magana ba ce, mu gane. Ya ce kuma sha wallahi, suka ce wallahi mu ba mu yadda da kawai mu ji labari, mu gan shi ido da ido. Musa ya sallama ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya mai reno nuna mini in duba zuwa gare ka. Allah ce lan tarani, ba za ka ganni ba Musa har abada, walakin inzur ila jabal fa in istaqarra al makan fa sawfa tarani. Amma ka dubi wannan dutsen ya Musa, tajallin zatin Allah in ya tabbatar da shi bai watse ba, za ka gani. Da tajallin zatin Allah ya bayyana ga wannan dutse, sai dutsen ya wargaje. Fa harra Musa sa'iqa, Musa ya faɗi somamme, sun ka gaba ɗaya haske ƙona su suka mutu. Musa ya tashi ya zaɓo zaɓaɓɓun mutane 70, shi koma shi ɗai, akwai rigima ko babu? A Malam, ko akuya 70 ba ga dawo babu su, ai ko jidali, balle mutanen gari, mayan gari har 70 ka dawo kai ne. Wallahi ai ko kura ta ce suka wuce kai ba, dan wallahi akwai rigima. Wani bayani za ka yi a gamsu? Ya ce a Allah, ya ce Allah da ka kama ni da abin da wawaye sun ka aikata. Ya ce Allah, inda ka so sai ya kashe ni da su. Ya ce amma yanzu Allah zan koma musu mutane, na ɗebo dattibai 70 in koma ni ɗaya da sanda ɗa in ce wasu mutu. Allah akwai rigima, a gyara ga Allah. Sai Allah ya tayar da su, sun mutu sun zai ko sami an saba yi ko ba saba ba. Da Annabi Isa ya zo da annabta, yana magana a raggan goyo, gayi ana ɗauke da shi yana magana, yana yi ni Abdullah ataniyar kitab, ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafi. Har inda ya girma yake ba da labarin abin da mutum ya ci a gidansa da abin da ya aje, ya ɗauki laka ya murmula ya busa ta zama tsuntsu ta fira da izinin Allah. Suka ce kai, in annabi ne ta damuna wanda ya mutu. Ya ce ku tuna wanda kuke gani. Aka tuno wani dattijon da ya daɗe a tarihi, suka kai shi. Isa ya addu'a ce tashi tashi, ya sake sabuwar rayuwa banda wancan mutuwa da ya yi. Wa'annan namuzaj din sun tabbata a tarihi da Alqur'ani ya tabbata ko ba su tabbata ba? Sunnatullahi allati qad khalat min qabl wa lan tajida li sunnatillahi. Me yasa haka zai faru ga Banu Isra'il ba zai faru ga al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Dan suna su mu muna mu ne, ko dan sun isa mu ba mu kai ba ne? Da haka akwai raja'a, yadda Ashabul Kahfi suka yi raja'a, yadda mutanen Annabi Musa suka yi raja'a, yadda Uzairu yayi raja'a ya dawo duniya, yadda mutanen Annabi Isa ya tayar da wasu suka komo duniya, haka wasu mutane a wannan al'umman za a maido su duniya. Su ne waɗanda ran kiyama ke cewa rabbana amatna sanataini wa ahyaytana sanataini, ko ahyaytana sanataini, ko ya Allah ka rayan da mu so bi, ka kashe mu so bi. An gane? Faɗa mini da za a yi mutuwa biyu da rayuwa biyu duniya, faɗa mini. Ko faɗa mini. Mu ɗauka yanzu mu muna raye. To bayan mun mutu, rayuwa nawa mun kai? Mutuwa nawa mun kai? To ina ne mun kai rayuwa biyu, mutuwa biyu? Sai in an koma ta dawo mu mun komo duniya, mun samu rayuwa nawa? In muka koma mutuwa, mun samu mutuwa nawa? Nan shine ma'anan wannan fassarar wannan aya. In dai baka yi iman daraja ba ta fassaruwa gare ka, sai dai a biya wuce. Amma ba wai an gano fassarar ba. Kenan wani suka rayuwa biyu, Ashabul Kahfi, Uzairu, mutanen Annabi Musa, mutanen da Annabi Isa ya tayar a duniya, sun yi rayuwa nawa? Sun kai mutuwa nawa? Ina ba ta fahimce ni. To saboda ko wannan aya ko waɗannan ayoyi ko wannan kisa ɗin tana gaskanta in an mutu za a tashi, kuma tana gaskanta a lokaci ɗaya akwai raja'a wadda za a yi a duniya. Sai Allah yake cewa sayaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum. Cikin waɗanda ke maganganu na jan zance na lalaben adadin waɗannan Ashabul Kahfi, ya ce sayaqulun, za su dinga cewa salasatun, su uku ne, amma na hudunsu karensu, domin suna tare da kare, wannan karen na asali na makiyayi ne. Da suka tunkari wannan makiyayi, suka ce wannan makiyayi shi yana kiyo ne, suka ce mishi yalla muna iya samun wani nonon da za mu sha ko abin sha na ruwan da za mu sha gare ka? Ya ce alama na nuna kuma yan mutane ne. Shin ko ku ne mutanen da niji an ce wani abu ya faru ga Diqyanos kun ka gudu? Injimin nan kawo bai da lahiya. Eh? In to a bashi in ya samu zaka a juya layi, ba akwai wuta ba? To ya samu matsala juya layi, amma a bashi yanzu har in ya tsaya da kansa. Ana fahimta ko? Sai zama cewa sai ce musu ku alamun ku manyan mutane ne, amma ni nake ganin ku haka. Sai suka ce mai kaji kaji abin da ya faru.
Sai babban su ya ce ni ne na yi nazari, muna zaune tare da basarki ne, sai aka ce mishi ga rundunar yaƙi ta zo daga Rum. Da ya firgita sai da kambin sarauta sai faɗi ƙasa. Ya ce nan na wani abu ya huru a zuciyata, a tunanina, nice inda Diƙiyanus Allah ne, ya zai firgita don wani maƙiyi ya faɗo mai a gari? Allah yana jin tsoro ne? Yace to daga nan ne tunanina ya ja ni, shin ko Diƙiyanusu ɗin ga shi yayi Allah, shi yayi ranar ga, shi yayi wata, shi yayi sama, shi yayi ƙasa? Yace shi yayi ne. Daga nan ni gane ba Allah bane. Na gaya ma wannan ya yadda, ni gaya ma wannan ya yadda. Sai makiyayi ya ce wallahi ni kaina yanzu na gane ba, kawai shirme muke yi da shiririta, muna bautar katon banza da wasu duwatsu. Ya ce to kun ga dabbobin ga, to ba nawa ba ne, ku bari in mai da amanan su ga masu su, sai in dawo. Suka jira shi, ya gargaɗa zuba kansu, ya tunkuɗa ma masu su, ya dawo. Shi hijira zai yi zuwa ga Allah. Sai karen ya bi su, sai suka dinga jifan karen akan ya basu. Na gwada muku matsayin kare je ko. Suka dinga jifan karen akan ya je ya basu, ya dake. Aka ce sai Allah ya sa wannan karen ya musu magana da sauti fasihi, ya ce musu ku bari in samu matsayin da kuke da shi a gun Allah, in samu makwabtaka da ku, kuma zan ba ku kariya. Sai suka yi da wannan al'amari ne na Allah. To shine sai wannan makiyayin shi ya san kogon, sai ya hau da su a wannan tsororon kogon, suka sauko a cikin kogon. Suna saukowa sai kawai karen ya zo iya inda aka iya shigowa in za a farmake su, sai ya zo a wurin kawai ya miƙe tunanuwansa. Suka yi addu'a wadda muka karanta a baya, rabbana hayyi lana min amrina rashada, sai ku Allah ya karbi lamarin su. Imdadul gaibi ya zo musu, sai Allah ya sa su suka bacci, aka rufe kunnuwansu, aka rufe idanuwansu, suka shiga bacci. Kuma Allah ya dinga juya su dama zuwa hagu, lokaci zuwa lokaci. Jama'a an bayyana? To sai an ka dinga maganganu cewa su nawa ne adadin. Wasu ce a mutum uku ne, mutum uku ne, amma karensu shine na hudu. Wa yaquluna khamsatun, Allah ce suna cewa mutum biyar ne. Sadisuhum kalbuhum, amma na biyan ɗinsu, na shiddansu shine karensu. Rajman bil ghaib. Duk wannan inji Allah jifa ne cikin duhu, ba su gano lissafin ba. Rajman bil ghaib, jifa ne a cikin duhu. Masu faɗan wannan adadin biyu, masu cewa su uku ne, na hudun su karensu, ba su samu adadin ba. Masu cewa su biyan ne, na shiddan su karensu ne. Allah ya ce duk wannan rajaman bil ghaib, jifa ne a cikin duhu. Wa yaquluna sab'atun wa saminuhum kalbuhum, suna cewa mutum bakwai ne, na takwas ɗin su karensu. Qur rabbi a'lamu bi iddatihim, ka faɗa musu ya annabin rahama, mai reno na Allah na shine mafi sani daga idda lissafin su. Ma ya'lamuhum illa qalilun, ba wanda ya san adadin su sai ɗan kaɗan. Allah ya kore sani? Bai kore ba. To in muka kalli wannan adadi nawa muka samu? Magana nawa muka samu? Magana uku. To yana maganganu uku da Allah ya kawo magana wanda suka ce su uku ne, na hudun su karensu, da waɗanda sun ka ce a gane ko su biyan ne, na shiddan karensu ne, sai Allah ce rajaman bil ghaibi. Wannan tahmini ya roshe ko bai roshe ba? Domin alimul habir ya ce rajaman bil ghaibi. Ina aka tsammanin gaskiya yanzu? Saman wannan adadi. Ina ba tan bai je ni shi wannan adadi a bar maganar shi, an gama da shi, Allah ya roshe shi, ya ce rajaman bil ghaib. To in ko jifa ne a cikin duhu ana samu, ba su samu lissafin ba. Jama'an bai je ni ko? To tun ba samu lissafin ba, amma da Allah ya ce suna cewa su bakwai ne, karensu shine na takwas, haka ne ko? Sai Allah ce qur rabbi a'lam bi iddati, faɗa musu mai reno na ne mafi ilimi, mafi sanin adadin su. Allah ya karanta wannan adadi?
Bai ƙaryata shi. Ya mai da sanin adadin gare sa. Biyun tabbas ba wani adadi ga alalabe su a wannan, amma na bakwai cewa su bakwai ne, karen su na takwas ne, Allah bai ƙaryata wannan adadi ba. Duk da ba sarahatan Allah ce su bakwai ba ne, karen su na takwas, amma Allah bai tayar da wanga hasashen ba. Bayan bai tayar da shi ba, sai ya ce ma ya alamuhum illa qalilun, ba wanda ya san sai yan kaɗan kenan. Allah ya da akwai mai yan kaɗan ɗin da sun ka sani, rubbama wa'annan masu wannan ƙididdiga su ne yan kaɗan ne. Fala tumari fihim ya annabi rahama, fala tumari fihim, ya kai mai karatu ko mai sauraron karatu, kada ka yi jayayya a cikin sha'anin Ashabul Kahfi illa mira'an zakhira, sai jayayya ta tabbatar da gaskiyar su ɗin nan bayun Allah ne waɗanda suka hidimta ma aqida, waɗanda suka taimaka ma addinin Allah, suka yi tawaye wa ɓanna. Ina fata an fahimta. Wala tastafti fihim minhum aghda, sannan kada ka tambayi kowa daga yau ya manzan Allah ya faɗa maka su nawa ne. Magana ya gare, an kai ƙarshen tambaya, an kai ƙarshen sani, an kai ƙungurungun. In Allah ya ba da bayani to kuma ake jira? A alimul khabir, masani mai yawan ba da labari, wanda ya san kulliyat wa juz'iyat, ya san abin da ke cikin sammai, ya san abin da ke cikin ƙasai, wanda ya san abin da ke cikin haske, ya san abin da ke cikin duhu, ya san abin da ke cikin sarari, ya san abin da ke ƙasan teku, ya san abin da zuciya ta ɗarsa. Ilimin Allah ya kai ilimi. To in ya ba da labari kuma waye kuma daga baya? Akwai wani wanda za a tambaya bayansa? Shikenan, a sai Fatiha a tashi, baka da matsala na baka. Sai dai shafa Fatiha tashi, bismillah, an kai ƙarshen tambaya. Sai Allah ce kada ka tambayi wasu, kada ka tambayi wani a baya, kowaye, an gane ko? Ahadan, kowaye kada ka tambayi shi sha'anin adadin Ashabul Kahfi da suka. Ƙarshen labari shine wannan. Me yasa Allah ya ce haka ya jama'a? Kun san dalili? Babu labarin su a cikin Attaura, babu labarin su a cikin Injila. Duka ɗaya, Attauran ta gaskiya da wadda anka juya, Injila ta gaskiya da wadda anka juya, babu labarin Ashabul Kahfi. Ku tambaye ni me yasa? Na ɗaya, sun zo bayan Annabi Musa, Attaura ta gama sauka, ana samun labarin suke. Sun zo bayan Annabi Isa, Injila ta gama sauka, akwai labarin su ciki? To a ina za a same shi? Sai inda Allah. Ina fata kun bai je ni. Da haka magana iya ta mutanen wannan garin ce, babu ta a cikin littattafan da ya gabata a baya, babu labarin su a cikin Attaura, ba labarin su a cikin Injila, don waƙi'an ta abu ne bayan waɗannan littattafan. Kun gane? Sai Allah ya ce ma annabinsa me? Wala tastafti fihim minhum ahada, kar ka tambayi daga sha'anin Ashabul Kahfi wani kowaye, kar ka tambaye shi, dan sun fita daga cikin labarin su, babu shi a cikin kutubu samawiyya waɗanda Allah ya saukar wa annabawa, babu su sai a cikin Alƙur'ani kawai za ka samu labarin Ashabul Kahfi. Amma labarin Uzairu yana na a cikin tsohon alƙawari wanda suke kira Taura ko a Taura. An bayyana afuwa labarin waɗansu waƙi'o'i nake so in ce, to za ka same su a cikin Attaura ɗin, don shi ma Uzairu ya zo bayan me? Bayan Attaura ne, bayan ta zo. Irin su Annabi Suleiman da Qur'ani ya ba mu labari, duka akwai labarin su. Irin kisan Annabi Adam da Qur'ani ya ba mu labari, akwai su. Illa dai Alqur'ani na cewa Adam da Shaidan, su ko suna cewa Adam da maciji. An gane ko? Kuma duk sun ɗauko laihi sun dambala mai kawai ba annabi ba ne, ga su sore na annabawa, ba su da girmama annabawa da sauransu.
Ina ba za bai je ni. To zo haka wa'annan kisoshi, wanga labarin babu shi a ko ina ya jama'a sai a cikin Alqur'ani. Sai Allah ya ce wa annabinsa, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan. Duk wani abu wanda ya shafi zarfu na gaba, wanda a gaba za a yi ne, Allah ce garka ce ga wani abu inni fa'ilun zalika gadan, ni zan aikata wannan abin gobe, illa an yasha ko illa an yasha Allah, ba ce sai ka ce insha Allah. Ana ka samu me? Insha Allah. Duk abin da za ka yi, za ka zo ka ce za ni zo insha Allah. Gobe muna da alƙawari, ka ce in Allah ya yarda. Ga ka ce zan zo kawai kawai, ciwon kai ɗaya sai tsaye da ka tak, an kai ƙarshen zance. Ah, dan adam kwaramne shi, wani tsiya ne shi wallahi. Dan abu kaɗan sai Allah ya ma waiki da shi, shiriki ta ka gaba ɗaya, ka rasa nayi, ka rasa dama bale hagu, komai ya tsaya. In dukiyan shi ya taɓo sama duk ya mance da ita, ta da raki gare shi da an mai wani kamu. To in duk dukiya kace zai baya, yana iya bada ya samu lafiya. Amma ya Allah baka lafiya, sai ka bai ba komi ba, kai ta harara mutane. Haka Allah yake sha'aninsa. Ita lahiyar nan yanzu wani na can da dukiya, ba abin da ke so duniya ila ya samu lafiya, kuma Allah ya hana ta. Inda za ta yi bada duk abin da ya mallaka sa, wallahi zai bada. To yanzu kai in an wani ya ce to haka wani haka, na ga dai kana son kuɗi, kace eh wallahi, to zan kwakwale ma idanuwa in baka miliyan 100. Da Allah duk me wanda ke amsa ya daga hannu wurin ka. A ba yadda eh yanzu ko ne ido ne sai miliyan 100, ba ni zai da ko. To mu gode ma Allah. Daga duk abin da za ka yi gobe ko in an jima, ka ce insha Allah. Shine sallamawa ga Allah subhanahu wata'ala. Ta injimin nan, subhanallah. To ku canza mana layi, canza mana layi da sauri. Isa da shi Malam Abdurrashid kawai, ba damuwa, muna da wuta ai ko. Isa da shi, iko Allah. Okay, to oh, a shi ƙasa yake ko? Okay, mun dawo cikin haske. Na'am. Mana waskur rabbaka, ka ambaci mai renonka, iza nasita, idan ka manta. Mana duk sanda ka ce za ni yi abu kaza gobe ko jibi, baka ce insha Allah ba, to in ka tuna ka ce insha Allah. Saboda dan adam yana mantuwa. To in ka tuna ka yi tadaruk din wannan mantuwan da ka yi, rabkanuwa ce daga shaidan, sai ka ce insha Allah, ba ta ɓaci, ka mai da lamari zuwa ga Allah. Wa qul asa, ka ce ina ya kusa an yi hadiya ni rabbi, mai reno na ya shiryar da ni, li aqraba min hadha, ga mafi kusaci ga wannan, rashadan a shirya. Domin mun faɗa a farkon tafsirin mu cewa da aka tambayi Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi akan labarin waɗannan Ashabul Kahfi, sai ya ce ma mushrikan Maka, ku zo gobe in ba ku labarin su. Bai ce insha Allah. Sai wahayin bai sauka ba a gobe ne. Ba laifi yayi, bai saba ba, domin lokacin ai ba a ce mai yayi ba, ko an ce masa? Ba a ce masa ba. Amma bisa ladabi a muqamati din Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi da ƙurewansa a hadaran Allah, ya dace ya zama ya ce in Allah ya so. Sai hakan bai faru ba. To sai an kai mai sanar, an kai mai ƙaraurawa, sai wahayin bai sauka ba, har aka fara yan gunaguni ana cewa to ya ce muna gobe, ga goben ta yi. Aka fara cewa fa yau sati guda labarin nan dai babu shi. To shine sai Allah ya saukar musu da labarin. Kuma mun faɗa cewa kenan Qur'ani da ya zo da labarin wa a cikin kutubu samawiyya, Alqur'ani da ya zo da labarin Ashabul Kahfi. Da aka zo musu da labarin aka ƙarasa, sai Allah ya ce masu, ya ce wa annabinsa, garka ce ga wani abu da za ka aikata gobe ba ce ka ce insha Allah.
In ka manta kuma ka ambaci mai renon ka da kan manta, ka ɗauki wani ƙarar na mustaqbal ka ce za ka yi wani abu, amma baka ce insha Allah, to in ka tuna ka ce insha Allah. An bayyana? Su mulhidai ɗauka suke yi wai musulmi suna dangana komi ga Allah. In ka ce za ka yi me naka sai ka ce insha Allah. Dariya suke wa muminai in suna jin in ka ce abin sai a ce insha Allah, ce insha Allah kawai ai kaza za ka je ka yi kawai shi da magana ga su. Su wasu san wancan wa ma sha'una illa an yasha Allah. Sai suna cewa idan kana buƙatan wani abu da ka zauna kana roƙon Allah ya maka wannan abin, babu wani abu mai suna Allah ko kuma wani abu samamme shi Allah. A je ka sanya da za ka yi wannan abin ka sa ya faru. Kun gane abin da girbi? Ai za ka yi zaune ka ce Allah ya na roƙon Allah kai min kaza min kaza, ko ba ka ba ne? To sai ba Allah da ka tsaya kana roƙon shi Allah ya yi, ka je ka sa wannan abin ya faru kawai shi kenan wuce wurin. Ba su san cewa kowane irin abu yana ƙarƙashin mashi'an Allah. Kun gane ko kun ga wani abu da Allah ya faɗakar da mu da za mu gane girman mulkinsa? Ya ce wani ganyen bishiya ba zai faɗi ba, ɗanye ko busasshe, illa bi izini. Kai, wannan Allah da mulki yake. Malam, ko mangwaron danga sarki an ka ce ka kula da shi, ya an baka aiki, ko ganyen zai faɗo ka san da ya faɗo, ɗaya ka bamu labari ka ce ƙarfe kaza da minti kaza da sakan kaza ya faɗo, ai malam an samu aiki. An samu matsala ko an samu aiki ko ba samu ba? Wa zai iya ma? Kyamarorin duniyar nan ba za su iya ba. Amma ku kalli duk faɗin duniyar nan malam, gakkalan lura da tsuke inda kake a nan kwanni, bari ka buɗe idonka kalli duniya, bishiyoyin da ke duniya babu wani ganye ɗaya da daddare ko da rana. Kun ga duk rigimar iska da zai kakkaɓo sama ga miliyan 1 su yi ƙasa, wala da sai da izinin Allah zai tsaya. Wannan Allah da mulki yake. Da haka babu abin da ke faruwa ba da izinin Allah ba. Idan kaga kayi muhawala abu bai yiwu ba, ka yadda Allah bai yadda ba ne. Idan Allah ya ce sai ya yuyu, billahi al'azimu, in duk duniya ta tsaya gaban ka sai ka kai labari. Allah ya ce zai kai ka, wani ya ce ya zo ya kawo rami ya yi gaba, ya kawo duwatsu da ƙaya ya sa, ya ce sai ya ga wanda za a yi ka wuce, zai kuwa ga wanda za a yi. Ina ba za bai je ni inda duk Allah ya ce sai an yi, sai an yi. Inda duk ka ga ba a yi ba, ba wani hana ba, wallahi shi abba yadda ba, wallahi in yadda sai an yi. Wannan yana koyar da mu imani da mai da al'amari zuwa gawa Allah ga duk al'amarin da za mu yi. In za ka yi abu ka ce insha Allah. In ka ga ya yuyu, ka yadda Allah ne. In ya ƙi yuyuwa, ka yadda Allah ne bai yadda ba. Mun ji sun yi muhawara tsakaninsu, wasu sun ce ini ɗaya, wasu sun ce rabin ini. Kenan su wa'inda sun ka zauna a kogon kansu ba su gane bidabt iya zamansu a cikin wannan kogon ba. Sai Allah ce walabisu fi kahfihim salasa mi'a sinin, sun zauna a cikin kogonsu shekara 300, wasdadu tis'a, suka ƙara tara. Shekara nawa? 309. Kai bacci ya kai bacci malam. A bacci ya kai bacci. Shekara 309. Rigunan ba su yi datti ba, gangan jikin ba ta gaji ba, kuma suka taso yadda suke a zamanin su kwanta, ba su tsufa ba. An ka tsai da lokaci a kansu, gangan jikin ta tsaya yadda take. Allah da ya tsaye da aful ɗin da kayan idanuwan marmari, abin ganga ɓorai da aful na Uzairu shekara 100, rana da iska ba su yi komi ba cikin kwando. Ai Allah Allah ne ba. Shekara 100 malam, ga ƴan goran ruwa shekara 100 ba su canza ba, yadda suke Allah tsaye da zamanin a kansu.
Ƙaryata wani mai waƙa ya ce inna jadidaini iza mastawlaya shay'an jadidan yudniyahu ila albila. Ba ke je ba? Yace wai inna jadidaini, lalle sababbu guda biyu. Me sababbu guda biyu? Rana, dare da ini. Iza mastawlaya, ya ce in suka jibinci shay'an wani abu jadidan sabo, yudniyahu ila albila, sai sun kashi ga tsufa. Duk abin da a sabo yau da gobe, yau da gobe, in suna so sai ka iske ya zama mi tsoho. To amma wannan ka'ida an karya ta wallahi. Allah ya karya wannan ka'ida. Dan me? Shi alƙadiru ne, yana da iko yayi. Duk wanda ba Allah ba bai isa ba. In ka isa hana ka tsuwa kai, ba wai mutuwa ba, ka hana tsufa ya zo ma kawai ya isa. In dai kai alƙadiru ne, to ka hana ka tsufa kai, ka tsaya iya inda kake. A bar magana mutuwa. Shi saboda alƙadiru ne hayyul la mutu, saboda alƙadiru ne ganiyun la yaftaqir ila shay, bai da buƙatuwa ga wani abu. Saboda alƙadiru ne bai cikin zamani, bai cikin makani. Dukkanmu muna a cikin makani, muna a cikin zamani. Akwai sadda babu mu, akwai sadda yanzu muna wani zamani, akwai wani zamani babu mu. Kuma a yanzu wani makani muke a garin Kwanne a masallacin Amirul Mu'minina, babu mu a wani wuri in ba nan ba. Allah ba haka yake ba. La tahwihi al-jihat. Muna a ƙarƙashin kusurwoyi ƙwara nawa? Hudu. Muna tsakiyar gabas da yamma da kudu da arewa. Allah baya tsakiyar su, baya cikin su. Muna a ƙasa, ba mu a sama. Allah ya fita daga cikin wa'annan makanai. Kwakwalwa na isifanta shi, sai dai a ce subhanakallahumma wa bihamdik. Ɗarki ya tabbatar maka ya Allah. Durƙusawa bawa yake yi, ya dursuna a gaban me? Ƙudura ilahiyya. Amma Allah ya wuce ƙwaƙwalwa ta riske sa, ƙuduransa ta wuce ɗan adam ya kewaye ta. Ta yaya za ka kewaye ta? Ta yaya za a yi? Kai da ka kasa gane sha'anin ka, kai sha'aninka baka iya ganowa ba, ya za a gano ka kewaye da sha'anin Allah? Kai da haka kaga ka girma baka san wanda an kai ba. Kai da kwambanka za ta fito, wannan akafun za su fito, baka san sun fito ba. Kai da sumanka in ka aske za ta fito, baka san ta fito ba. Me ka sani har ka je gaba? Dan adam akwai rigima. Amma a haka za a ga mutum ya dahe kogu ya ce babu Allah. Kuma da Allah yake da haƙuri sai ya ƙyale shi, ko ba gaba ne? To wannan kenan. Muna da lokaci a ina muke? Inda Allah ke magana sun shekara 300 da suka ƙara tara ko? Salati qulillahu a'lamu bima labisu. Ko ka ba da musu Allah shine mafi sani ga iya zaman da suka yi. Lahu ghaibu samawati wal ard. Ilimin ko ilimi na abun da ya faku na sammai da kasai yana ga Allah. Aga absir bihi wa asmi ma lahum min dunihi min waliyyin wala yushriku fi hukmihi ahada. Saboda haka ina ga kamar lokaci ya kawo jiki. Za mu tashi in Allah ya yarda aya na 26. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل اللهم صل على محمد وآل.
Shin wana ka bata min takarda? Wannan takardar duk wannan tambayan ne ta ɗauke min takarda. Okay. To, da na ci kai bannan takarda. Wannan israfi ne. Na'am. Yana tambaya wai wane ne Uzairu? Uzairu wani ne daga cikin bayan Allah ko kuma annabi ne daga annabawan Allah. Kisan Uzairu ta zo a cikin suratul Baqara. Duk da Allah bai ambace shi Alƙur'ani ba da sunansa sarahatan Uzairu a wannan kissa din. An gane? To amma shi ne ake nufi a nan. Akwai inda Allah yake cewa wa qalatul yahud Uzairu bin Allah. Uzairu yana bisa balaguro ne, ya ɗebo ruwansa Ya ɗauko ya saka wani ‘yan kayan marmari irin ɓorai da apple da ‘yan kayayyaki na marmari ɗanyu ko wanda ake ci. To sai biyo ga wata alƙarya, ya tarar da alƙaryan gaba ɗaya ta rushe, mutanen garin sun mutu gaba ɗaya, ƙasusuwansu waje warwatse, ba irin mutuwan da wani ke wani zinaza ba ce, ce alloba ya hawa kansu ne duka suka mutu. Sai a ransa ya ce ya Allah zai rayar da wa'annan mutane. Shine sai Allah ya kashe Uzairu a wurin, ya kashe jakin Uzairu a wurin, amma kwandon kayan marmarin da gorar ruwa sai an kafa su yadda suke. Aka tsai da zamani a kansu, ruwan nan sai da suka shekara, shi kan shi ya shekara 100 da kai ne zai tsaya. Saboda wancan abubuwan da muka faɗa na mai waƙar na ce innal jadidaini idza mastawlaya shay'an jadidan yudniyahu ila albila, tsuwa zai yi ai. To ba su yi komai ba malam, sai Allah ya tada Uzairu sabuwar rayuwa bayan ya mutu shekara 100. Allah ya ce wa Uzairu, kalli jakinka yadda za mu tayar da shi, mu ruwa yadda kasusuwa da nama. Uzairu na kallo kasusuwa, wancan kashi, Allah kirayi kasusuwa ya ce ku haɗu. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Wallahi ya dinga ganin can a waza ta yi fad, wancan kashi fad, kwabru kwafa, kawai take haikal ya haɗu, nama ya haɗu, jaki yana kunne haka, ga jaki gaban Uzairu, gaba ne an tasai. Sai aka ce Uzairu bata kare ba, kalli ruwanka Uzairu. Ya kalla, su ne ce Allah ce shekar su ɗin. Kalli kwandonka Uzairu, ka ganshe ce shekar shi lam yatasanna. To shine ko da yazo a taura ta bace, an gane banu Isra'ila sun shiga rudu, sai ya zo ya maido musu ita yadda take. Suka ce kai ga dan Allah ne, ba shi ne ka tashi kuma yanzu a taura ta zo kan maido ta a kai yadda take, dan ba a hadda a taura, a taura ba kamar alqur'ani bace, ba wanda ka haddata. Ya zo ya maido ta wadda take, suka ja ga dan Allah. Wannan shine a taƙaice a gurguje Uzairu. Amma ka koma makiɗe littattafani da suka zo da tarihi na kisas na annabawa, ka ƙara karanta tarihin haƙiƙanin lokacinsa da abubuwan suka faru aksar daga wannan takaitaccen bayan da na baka. Yana tambaya akan menene ma'anar tajalli. Tajalli, at-tajalli ilahi ba wai ba Allah bane. Ina ba zan bayyana ba Allah bane. Bayyanan da haske ya madutse shine ake kira at-tajalli. Dan shi Allah ba a iya ganin sa a ijiya. Muna itikadin ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin Allah a lahira. Mun yi wannan karatu. Don haka duk abin da ka gani ka kewaye da saninsa. Duk abin da ka gani ko dai duka ka gan shi ko rabin shi ka gani. To ko in ka ga Allah ko dai ka gane duka ko ka gane mi rabi ko ɓangare. To duk abin da ya faru ya haɗa siffa da halitta. In ka gan shi duka ya zama kamar halitta, in ka ga wani ɓangare ne ya zama kamar halitta. Kuma duk abin da za ka gani duniya yana da kalo. Duk abin da bai da kalo ba ka iya ganinsa kular. Zaka duk abin da ijiya ka gani ko dai ta ga baki ko ta ga fari ko kore ko ja ko shuɗi ko algaci. Mu tafi Hausa ta bace ma 'yan Hausawa. Eh, in muka tsaya muka yi maganan kalan nan ba ku san su ba. An gane jama'a? To kenan in dai har za ka gane ko dai ka gan shi haske ko ka gansa duhu, ko ja ko baki ko fari ko kore ko algaci ko an gane? To kuma duk waɗannan sifofi halittu ne. Laisa ka mislihi, komi bai kama da Allah. Ya za a ga Allah? To dan haka sai Musa ya waɗannan jahilan suka sa annabin Allah Musa ya san abin bai yiwa, ya nemi abin da yake mustahili. Sai Allah ya ce masa lan tarani Musa, baka ganin sa, walakin inzur ila aljabal fa in istaqarra almakan fa sawfa tarani. Tajallin da ake magana shine hasken kuduran Allah, bas ya ishe ka. Ba mu iya wuce wannan daga misalin da zamu iya badawa. Ina ba zan gane, saboda wata tahiya ce mai ruɗe ƙwaƙwalwa wadda kuma ba a iya gane ta, ba a iya sanin ta. Hadaran Allah rufaffa ce.
Ƙwaƙwalwa ba ta iya zuwa, wahami baya zuwa, ijiya ba ta iya zuwa, ba a taɓo ta, ba a shaƙa ta, ba a lasa ta, bai cikin zamani, bai cikin makani, bai sama, bai ƙasa, ba duhu ba ne, ba haske ba ne, ba a cewa yana motsi, ba a cewa baya motsi. Ya za a kwatanta shi? A mu mun tafi, duk wanda ya ce ana ganin Allah lahira kafiri ne. Yadda ba a ganin Allah duniya, ba a ganin Allah lahira. Ahli sunna asalin wannan aqida daga Yahuda suka samu ta. Rubbama gaba wata rana mu yi magana mu faɗi asalin wannan aqida ta ganin Allah, asalin ta Yahudawa ce. Su ne tun da suka wa Musa wannan tambaya har yanzu ba su bar me yake ɗauki na su ga Allah ba. An gane? Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wa sai lokacin kame baki ko? Ƙarfe 5:40 a daina cin tuwo, ƙarfe 5:40 a nan kwanne da kewaye nake magana, ƙarfe 5:40. Amma sallah ƙarfe 5 da minti 50, ƙarfe 5:50, sallan asuba ƙarfe 5:50, amma riƙe baki ƙarfe 5:40. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.